بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wadda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddarta kasancewar mu a cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke kan matsaloli da suke da alaƙa da gado na cikin littafin Izziya da kuma littafin nan na Maqamatul Hariri wanda muke karantawa, wanda da wancan satin mun karanta fasali da yake bayani akan asibci da kuma su asiban kansu, a hukuncin su. Menene asibci? Mun ce shine gado da ake yi na a cinye dukiya gaba ɗaya, ko kuma a ci abin da ya rage na daga dukiya, ko kuma in ba abin da ya rage shi magaji sai ya haƙura. Sannan muka ce shi wannan asibci yana kasancewa ga namiji wanda ke kusantuwa ga mamaci da kansa, ko kuma a dalilin wani namiji, muka ƙara da kuma mace. Muka lissafa kamar ɗa, kamar uba, kaka, jika, suna daga cikin misalce-misalce na asibai da muka ambata a wancan satin. To insha Allah yau za mu shiga fasali na gaba, wanda fasalin yana magana akan hajjab, wanda kuma na sani a kwanakin baya mun ba da ma'anan hajjab kuma da rabe-raben hajjab ɗin. Ko wani zai taimaka ya fassara mana idan aka ce hajjab, me ake nufi da shi a gado? Hajjab. Na malam, bismillah.
Aka ce hajjab ana nufin tsarewa.
Ana nufin sarewa. Ko wanda zai dan faɗaɗa mana sarewa ɗin kamar yaya kenan, Malam Abdulrahman?
Misali, tsarewa shi ne a wajen gado wani yana iya tsare wani ya hana shi gado, ko kuma ya cire shi daga wani matsayin gado zuwa wani matsayin daban.
Wannan shi ne abin da ake nufi. Ma'ana a dalilin kasancewar wani magaji ya zama ya hana wani gado, ko kuma ya tauye masa daraja wurin samun gado ɗin, kaso kenan. Wannan ya sa muka raba hajjar zuwa kashi nawa? Kashi biyu. Akwai wanne da wanne? Wa zai ba mu kashi-kashin hajjar ɗin? Mu zama to wani ya kare shi.
Akwai complete a da
A muna son shi ne da yadda muka faɗe shi.
Akwai hajabul isqati Da hajabul naqli.
Na'am. Akwai hajjabul iskadi, akwai kuma hajjabul naqli. Sannan mun fassara hajjabul iskadi da me? Menene ma'anar hajjab? In an ce hajjabul iskadi, me ake nufi? Malam Hussein.
Inda ake nufi da hajjabul iskadi shine idan mai gado ya zo ya samu wani, wannan wanda ya samu ya hana shi gado.
Na'am. Kasancewan wani daga cikin magada ya zama dalilin da zai hana wani gado gaba ɗaya, ma'ana ya sarayar da shi kenan. Akwai kuma hajjabun naqli, shi kuma me muka ce a wancan lokacin? Menene ake nufi da hajjabun naqli, malam?
Hajabun naqli shi ne da kaurar da shi daga wani farilla zuwa wani farilla.
Wannan ɓangare ne daga cikin hajjabun naqli.
Kaurar da shi daga wani gado zuwa wani gado.
Shine kaurar da mutum daga wani matsayi na gado zuwa wani matsayi na gado. Wanda muka ce shi wannan hajjab ɗin ya rabu kashi nawa? Hajjabun naqli. Na ya rabu kashi uku. Akwai wanda zai kawo mana su? To bismillah, kawo mana su.
Akwai naqli min fardin ila fardin dunahu.
Na'am.
Akwai naqli min fardin ila ta'sib.
Na'am.
Da kuma akwai naqli min ta'sib ila fard.
Ya ce mana kashi uku: akwai naqlun min fardin ila fardin dunahu, akwai naqlun min fardin ila tasibi, akwai kuma naqlun min tasibi ila fardi. Ko wanda zai fassara mana su da Hausa don mun yi su? Me ake nufi da naqlun min fardin ila fardin dunahu?
To, Malam Abdulrahman.
Ma'ana, mai gado a cire shi daga wani matsayi da zai ci na farilla, a canja shi zuwa wani matsayi na farilla.
Misali, Malam Muzammil.
Misali kamar miji.
Na'am.
Idan ya zo akwai ‘ya'ya, ko kuma mace idan ta zo akwai ɗa.
Me zai faru?
Za ta tashi, idan akwai ɗa za ta tashi daga rubu'i, za ta koma sumuni.
Na'am. To akwai kuma naqlun min fardin ila ta'sibi. Naqlun min fardin ila ta'sibi. Me ake nufi a nan? A Bello.
Na'am. Don ga wannan za a ɗaga magaji daga kasonsa zuwa asibci.
Misali.
Kamar uba.
A ba mu misali. Naqlun min fardin ila ta'sibi. To, wala da.
Kamar ya.
Na'am.
Za tana gado a farilla.
Na'am.
Sai ta zo ta ɗan uwanta.
Na'am.
Sai su koma asibci, sai ya koma, za ta koma asibci.
To menene farillan nata da?
Da farillan da in ta zo ita ɗaya za ta gaji nisfu.
Na'am.
Shine rabi.
Na'am. To yanzu a dalilin zuwan ɗa ko me za ta gada?
Sai ta koma lizzakari mislu hazzil unsayayn.
Sai kuma akwai naqlun min at-ta'sibi ila al-fardi. Shine na uku a wanda muka yi. Shi ko me yake nufi? Naqlun min at-ta'sibi ila al-fardi. Na malam.
A ɗaga mutum daga asibci a mayar da shi farilla.
Misali.
Kamar uba.
Na'am.
Yana cin 1 bisa 6.
A'a.
Mina ta sai daga asibci in ya kaɗaita zai ci dukiya. Idan ɗa ya zo sai ya koma 1 bisa 6.
Yawwa. Uba asibi ne, in ya kaɗaita zai iya cinye dukiya ko ya ci abin da ya rage. Amma idan akwai ɗa ko ɗan ɗa, sai ya bar maganar asibci, sai ya koma farilla shi 1 bisa 6. Ina ga wayannan su ne abubuwan da zan kai. To fasali da za mu shiga akan wannan ne. Shine malam shi faslun, fasali. Alhajabu kismani. Shi hajab ya rabu kashi biyu, shine sarewa ɗin kenan. Kamar yadda aka fassara, mun ce hajab ana nufin sare magaji. Akwai bambancin hajab da kuma mawani. Mawani shi hana gadon yake gaba ɗaya. Idan ɗaya daga cikin waɗannan mawani suka kasance, za su hana mai mutum daga gado ne gaba ɗayansa. Wannan kuma kasancewan wani ne zai in ma ya sare shi daga cin gado ko kuma ya rage masa darajarsa. Shi ne sai malam shi alhajabu kismani ya rabu kashi biyu. Akwai hajabul isqaɗi, akwai hajab na sarayarwa, ma'ana sarewa da yake sarayarwa, ma'ana wadda zai hana mutum gado gaba ɗayansa. Wa hajabun naqli, akwai kuma hajab da yake kaurarwa ko yake canja matsayin mai gado, wanda shi zai zo mana bayani sa a nan gaba insha Allah. Sai ce wa amma hajabul isqat, amma shi hajabul isqat na sarayarwa, fala yalhaqu, baya riskuwa, baya riskan man yunsab, wanda ake danganta shi ilal mayyiti, zuwa ga mamashi, bi nafsihi, da kansa. Ma'ana shi hajabul isqat baya riskan wadda ake danganta shi ga mamashi da kansa, wadda ina tunawa mun ce a maza 15 da kuma mata 10, mun ce akwai waɗanda duk yadda aka buga aka riya, su kan za su yi gado. A maza mun ce akwai mutum nawa, a mata mun ce mutum nawa, wanda mun ce lalle duk yadda aka riya, aka buga aka riya, su kan in dai suna nan za su yi gado. Za a iya tuna wannan? A cikin magada maza 15 da mata 10? Na. Mun faɗi wannan nan. Kuma na ce saboda irin wannan ranar ya kamata mu riƙe. Na.
Uba da jika, uba, jika, ɗa, ɗan ɗa.
A'a. To, malam, bismillah. Akwai uba.
Akwai ɗa, akwai miji. A gefen mata fa? To yanzu sai ka jarraba.
Akwai uwa.
Akwai uwa.
Akwai jikanya.
A'a.
Ɗan ɗa,
Babu. Ya, akwai ya.
Sai uwa.
A'a, babu.
Akwai mata.
To wani zai zaɓi, wani ya taimaka ya kawo mana su yadda aka kawo waɗannan. Wannan ya ce mana akwai wa a maza?
Akwai uba.
Akwai uba.
Akwai ɗa.
Akwai ɗa.
Akwai miji.
Akwai miji. A mata fa? Na.
Akwai uwa.
Akwai uwa.
Akwai ƴa.
Akwai ƴa.
Akwai mata.
Akwai mata. Waɗannan duk yadda za a yi, dai musulmai ne, za su yi gado. Idan miji ya mutu ya bar dukkansu suna nan, mun san akwai ɗa, akwai uba, akwai mata, akwai uwa, akwai ƴa. Su ne masu gado. In mace ce ta mutu ta bari akwai ɗa, akwai uba, akwai miji, akwai ƴa, akwai kuma uwa. Ana ga haka muka yi bayani. To waɗannan su ne mutanen da hajabul iskaɗi baya riskansu. Amma duk wanda ya wane shi waɗannan a sauran magadan nan, hajabul isqat yana riskansu. Ina da mun fahimci abin da muke faɗa. To shi ma wala ya kawo mana su. Ya ce kalbanina, kamar ƴaƴa, hajabul isqati baya riskansu. Duk yadda aka yi za su yi gado. Wal banati, ƴaƴa mata za su yi gado. Wal aba'i, uba ni. Wal ummahati, uwaye. An samu mutum nawa? Hudu. Ɗa, ya, uba, uwa. Sai shi wa man fi ma'anahu, da waɗanda suke ga ma'ana irin na wannan, su ne azzauju wa zaujatu, miji da mata. In ka haɗa mutum shidan nan, su ne wajen hajabul isqati ba zai riska ba. Saboda haka duk lokaci da aka zuba maka magada a gabanka, waɗannan in dai suna musulmai, babu wani dalilin da zai hana su gado. Ina mun fahimci wannan. Wa yalhaqu man adahu, yana riskan waɗanda suka waɗanci waɗannan, ma'ana waɗanda ba waɗannan ba, hajabul isqati yana riskan su. Misali, fabanul ibni, ɗan ɗa, ya hajibuhu Ibnu, al ibn, ɗa yana sare shi. Idan akwai ɗa, ɗan ɗa ba zai gado ba. In ɗa na nan, ɗan ɗa ba zai gado ba. Yanzu ɗa ya sarayarwa da wa? Ya sarar da ɗan ɗa. Waye ya sarayar da ɗan ɗa? Ɗa. Shi ne abin da yake nufi a gurin. Wal jaddu, kaka, ya jibuhul abu, uba yana sare shi, ma'ana uba yana sarayar da shi. Idan akwai uba, ba a maganan uban uba, shine kaka. A nan abin da muke nufi, uba yana sarayar da wa? Kaka. Wa yake sarayar da kaka?
Uba.
Uba. Kaga wannan hajabul iskat kenan. Da zaran akwai ɗa, ɗan ɗa baya gado. Da zaran akwai uba, uban uba baya gado. Saboda haka da ka zo an ce maka wane ya mutu, wa da waye mutu ya bari? Ya bar ɗansa, ya bar ɗan ɗansa, ya bar babansa, ya bar baban babansa. Daga nan sai ka fara sauƙaƙa wa kanka. Ka ce tun da ɗa yana nan, ɗan ɗa baya gado. Tun da uba na nan, uban uba baya gado. Yanzu kana da magada nawa? Biyu. Da ɗa
da uba.
Ina da mun fahimci wannan. Wal ikhwatu mutlaqan, yan uwa saki ba kaidi. Idan muka yi amfani da kalmar mutlaq a nan, muna nufin yan uwan nan maza ne ko mata, shakikai ne ko li abbai ko li ummai. Shine kalmar mutlaq yake nufi, kamar yadda zo a baya. Sai dai a nan in muka zo tafsiri, akwai waɗanda za mu ware su daga mutlaq ɗin, domin a cikin ‘yan uwan akwai waɗanda ana samun ƙarin masu saye su. Yace wal ikwatu mutlaq, ‘yan uwa saki ba kaidi, shakikai ne ko li abbai ne ko li ummai ne, maza ne ko mata, yajibu umul Ibnu, ɗa yana sare su gado. Idan akwai ɗa, in dai mamaci ya mutu ya bar ɗansa, yanzu ba a maganar ‘yan uwansa. Shakikai ne Ko li'abbai ne ko li'ummai ne, maza ne ko mata ne. Saboda haka da an ce maka ya mutu, wa ya bari? Ya bar ɗa. Bayan ɗa fa yana da ƴan uwa shaƙiƙai, yana da ƴan uwa li'abbai, yana da ƴan uwa li'ummai. A akwai maza akwai mata. Kace a tunda akwai ɗa, su ba za su yi gado ba. Wa banuhu, ɗan ɗa shi ma yana hana ƴan uwa gado. Ɗan ɗa, yanzu babu ɗan, amma jika na nan. Ɗan ɗa in yana nan, shaƙiƙai, li'abbai, li'ummai, maza da mata duk ba za su yi gado ba. Bayan wannan, wa in safala, ko da ya kasa kasa, jikan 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 jika, in yana nan za su sare yan uwa daga gado. Wal abu, uba shi ma yana hana yan uwa gado. Idan ga uba na nan, to ba a magana yan uwa shaƙiƙai, ba a magana yan uwa li'abbai, ba a magana yan uwa li'ummai, ba a magana ƴaƴan billintana ma ƴaƴansu, mazansu da matansu. To a nan abin da za mu ƙara ga tafsiri shine ‘yan uwa li'ummai darajarsu ba ɗaya ba ne da shaƙiƙai da li'abbai a gurin hajjaba. Da ɗa, da jika, da uba, yadda suke hana shaƙiƙai gado, suke hana li'abbai gado, haka suke hana li'ummai ma gado, da mazansu da mata. Sai dai su li'ummai akwai kare. Kaka, uban uba, yana hana li'ummai gado, amma baya hana shaƙiƙai gado. Kaka, uban uba, yana hana ‘yan uwa li'ummai gado, mazansu da matansu, amma baya hana shaƙiƙai da li'abbai gado, maza da matansu. Akwai yadda ake rabon su in an zo kan hukunci. Mun samu ƙarin mutum ɗaya. Sannan ‘ya, ‘yar ciki ko ‘ya'ya, su ma suna hana li'ummai gado, amma ba su hana shaƙiƙai da li'abbai gado, da mazansu da matansu, domin sukan yi asibci su in suka zo da ‘ya. Amma ‘ya tana hana wa li'ummai gado. Hakan nan kuma ‘yar ɗa, ita ma tana hana li'ummai gado, amma ba ta hana shaƙiƙai da li'abbai gado. Ina mun fahimci wannan. A bisa wannan za mu iya fahimtar su li'ummai masu hana su gado mutum shida ne. Su li'ummai masu hana su gado mutum nawa? Mutum shida ne. In ka je ga nassi na aya na kalala, za ka kawo asalin da farko, sun ce reshe da kuma asali. Reshe shine ‘ya'ya da jikoki, shine reshe. Asalin kuma shine uba da kaka, uban uba kenan. Ina da mun fahimci wannan. Saboda haka li'ummai masu hana su gado su ne wa?
Reshe da asali.
Ɗa, na? Ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, sannan ‘ya dai ‘ya, sai kuma ‘yar ɗa. Mutum shida su suke hana li'ummai gado. Amma shaƙiƙai da li'abbai fa, su kuma mutum uku ne kawai. Ɗa, uba, da wa? Da ɗan ɗa. Domin kaka baya hana shaƙiƙai ko li'abbai gado. Hakan nan kuma ‘ya ba ta hana shaƙiƙai ko li'abbai gado, sai dai ta tauye musu daraja. Kamar yadda kuma mazansu da matansu duk wannan fiska ɗaya ne. Shine bayanin da nake so in ƙara nan kenan. A sai idan muka ce wal ikhwatu mutlaqan, yan uwa saki ba kaidi, a nan yana ɗaukar shaƙiƙai li'abbai, li'ummai, mazansu da matansu. Sai muka ce masu hana su gado shine akwai ɗa, akwai ɗan ɗa, akwai kuma uba. Nace amma in muka yi tafsili su li'ummai za mu ƙara musu masu hana su gado. Su ne ƙarin kuwa akwai kaka, akwai ‘ya, akwai ‘yar ɗa. Akwai tuntuɓin harshe da na yi wancan satin a wani bayani da na yi, nace kaka yana tasharufi da ‘yan uwa mutlaƙan. Na faɗi wani mai kama da wannan. Shine ina nufin a gurin suna tasharufi da shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai. To a'a, yana tasharufi da shaƙiƙai ne kawai da li'abbai, banda li'ummai. Yana sare li'ummai daga gado. Ina da mun fahimci wannan.
Idan ko shakiki na nan, ai li'abbi ba zai gado ba. Saboda haka in za mu yi tafsiri a nan, idan akwai shakiki, li'abbi ba ya gado. Idan akwai shakikai mata biyu, li'abbai mata ba za su yi gado ba, sai in suna da ɗan uwa namiji wanda zai musu asibci. To muna tafiya a turakun maza ne. Wa banul ikhwati, ƴaƴan ƴan uwa, yahjubuhum aba'uhum, ubanninsu na hana su gado. Ma'ana idan akwai shakiki, li'abbi baya gado. Idan akwai li'abbi, ɗan ɗan uwa shakiki baya gado. Sannan duk wanda zai hana ɗan uwa li'abbi gado, to zai hana ƴaƴan ƴan uwa gado. Ina mun fahimci wannan? Yace wa banul ikhwati, ƴaƴan ƴan uwa, yahjubuhum aba'uhum, ubanninsu suna tsare su gado. Kamar shi tafsirin da za mu yi a nan shine shakiki yana hana li'abbi. Saboda haka li'abbi kuma shi yake hana ɗan ɗan uwa shakiki. A sai kuma duk wanda zai hana li'abbi gado, a sai zai hana ƴaƴan ƴan uwa kuma gado. A nan abin da nake nufi, idan ɗan uwa shakiki yana nan, za a yi maganar ƴaƴansa? Ba za a yi ba. In kuma babu shi, idan li'abbi na nan, nan ma ba za a yi magana ƴaƴan ƴan uwa shakiki ba. Idan kuma ƴaƴan ƴan uwa shakiki na nan, yanzu ƴaƴan ƴan uwa li'abbi ba su gado. Mun yi bayanin wane ne shakiki, wane ne li'abbi. Akwai wanda zai taimaka ya fassara mana su? To, bismillah malam.
Shaƙiƙi shine wanda suka haɗa uwa da uba.
Gawa.
Da mamaci.
Na'am.
Sannan kuma li'abi kuma shine wanda suka haɗa uba kawai, uwa daban.
Shikenan. Li'ummi fa?
Ummi shine wanda suka haɗa uwa.
Li'ummi shine wanda suka haɗa uwa. Saboda haka idan ka ɗauko tartibin tafiya, idan shakiki na nan, li'abbi ba zai gado ba. Kaga yanzu suka ɗauko ɗa ya hana ɗan ɗa. Ko? Ɗan ɗa, uba ya hana wa kaka. In ka sake ɗaukar ɗa zai hana ɗan uwa shakiki. Ɗan ɗan uwa zai hana ɗan ɗa, zai hana shakiki. Uba shi ma zai hana shakiki. Sai shakiki kuma sai ya hana li'abbi. Duk wanda zai hana shakiki kuma, a sai zai hana li'abbi. Sannan shi kuma li'abbi ya hana ɗan ɗan uwa shakiki. Sannan ɗan ɗan uwa shakiki shi kuma ya hana ɗan ɗan uwa li'abbi gado. To dole kai wannan tafsiri in ka zo, ba za ka ɗauke shi a jumla cewa ‘'ya'yansu ubanninsu sun hana su gado. A'a, kowanne ne ga wannan ga wannan. Domin shakiki na nan ba a maganar li'abbi. Ina mun fahimci wannan. Wal jaddu, kai kaka ma ya hana ƴaƴan ƴan uwa shakikai da ƴaƴan ƴan uwa li'abbai gado. Kaga kaka baya hana shakiki gado, baya hana li'abbi gado, amma zai hana ƴaƴan shakiki ko ƴaƴan li'abbi daga yin gado. Wal ammu, baffa, baffa, wane ne baffa a shari'a?
Wa ko ƙanin uba.
Wa ko kanin uba. Sannan ana samun baffa a fiska biyu. In ma zai zama na? Zai iya zama Ko kuma zai iya zama shakiki ko ya zama li'abbi.
Shakiki.
In mun ce shakiki, muna nufin wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinka. In an ce li'abbi fa?
Uba ɗaya.
Suka uba ɗaya. To yanzu ɗan ɗan uwanka da kuke uba ɗaya ya fi babbanka a gurin gado wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinka. Ma'ana idan ɗan ɗan uwanka na nan wanda kuke uba ɗaya, shi zai ɗauki gado, ya hana babbanka da suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinka. Ina mun fahimci wannan. In an zo gurin aure ne ake gani babba yana da iko, amma in an zo gado, wayannan sun fi su daraja. Sannan shi kuma babba shakiki wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifi, shi kuma ya hana baffa wanda suke li'abbi, baffanka da suke uba ɗaya da mahaifinka. Idan akwai shakiki, yanzu baffanka li'abbi ba zai gado ba. Sannan idan baffanka li'abbi yana nan, To yanzu ɗan baffa shakiki ba zai gado ba. Sannan duk wanda zai hana baffa shakiki gado, to ya hana ɗan baffa gado. A ina muna fahimta me mun ce baffa da abbi in yana nan, ɗan baffa shakiki ba zai gado ba. Duk wanda zai hana baffa da abbi gado, shi ma zai hana ɗan baffa shakiki gado. Sannan idan ɗan baffa da abbi na shakiki na nan, yanzu ɗan baffa da abbi ba zai gado ba. Idan ga ɗan babbanka da suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinka na nan, yanzu babbanka da suke ɗan babbanka da suke uba ɗaya da mahaifinka ba zai gado ba. Shi ko ɗan babbanka da abbi in yana nan, maula ni'ima ba zai gado ba. Shi ne ƙarshen abin da shi ma ya kawo mana. Sai shi wabnul ammi, ɗan baffa, ya hajibuhu abuhu, babansa ya sare shi. Ina da mun fahimci wannan. Saboda haka abin da zai a yau muka karanta ba dole mu kai ga ƙarshen wannan makala gaba ɗaya ba. Muna so ne mu fahimci me muke karantawa ne, shine za mu koma. Mun karanta abin da ake kira hajab, shine tsarewa daga gado, wanda zai tauye, zai hana mutum gado ko kuma ya tauye masa darajar samun gado. Muka ce bisa wannan aka raba hajabi kashi biyu: akwai hajabul isqat, akwai hajabul naqli. Hajabul isqat shine wanda zai sarayar ya hana mutum gado gaba ɗaya. Naqli shine wanda yake canja matsayin mai gado. Sai muka ce to shi hajabul isqat ɗin nan akwai waɗanda baya riskan su, baya shafan su. Su kuma mutane shida ne: akwai ɗa, akwai ɗan ɗa, akwai ɗa, akwai uba ko kalbani na wal banati kai, akwai ɗa, akwai ƴa, akwai uba, akwai uwa, akwai miji, akwai mata. Mutane guda shida wayannan hajabul iskati baya iskan su. Ɗa